أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau, yammacin Juma'a 12 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin suratun Nisa, wanda mun kai aya ta 113 a cikin wannan suran, a inda muka kwana jiya kenan. A yau za mu tashi akan aya ta 144 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda muke addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
14. Hudu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah maɗaukakin sarki ce la khaira fi kathirin, babu aikin alkhairi a cikin mafi yawa min najwahum na tattaunawarsu, illa man amara, sai tattaunawar da mutumin da ya umarni bi sadaqatin, ta hanyar ba da sadaka, au ma'rufin, ko aikata kyakkyawan aiki na alkhairi, au islahin, ko kuma sasanta bainan nasi, tsakankanin mutane. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda uku da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, ya aikata ba don komai ba sai ibtigha a mardatillahi, dan neman yardan Allah, fa sawfa nu'tihi, to da sannu za mu bashi ajran azima, lada mai girman gaske, ita ce lada ta aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya bamu gaba ɗaya. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana magana game da tattaunawar wato su Tu'matumnu Ubairiqin da ƴan uwansa, shawarorin da suka zauna. Idan aka ce munajatu shine tattaunawa tsakanin mutane biyu ko sama da mutane biyu, ta yadda su waɗannan da suka zauna wannan gurin maganar da suke yi wanda yake kusa da su ma ba zai iya jin wannan maganar ba. Magana ce wanda ake kaɗan kaɗan a tsakankanin mutane biyu ko sama da biyu, shine wannan iri wannan ganawar tattaunawar. Allah Maɗaukakin sarki ce duk tattaunawar da zaka ga mutane suna yi, sawa'un da dare ne ko da rana, babu alkhairi a ciki, in ban da tattaunawar da ta ƙunshi ababen nan guda uku. Man amara bi sadaqati, wanda a cikin wannan tattaunawar sun tattauna game da ba da sadaka, za a je a yi aiki na ibada, za a ba da sadaka, to wannan alkhairi ne. Aw ma'rufin, ko kuma dukkan wani abin da yake umurni na aikata kyawawan ayyuka, ko kuma hana mutane aikata mummunan aiki. Wa'annan shawarwarin da ake yi, ya za a yi a hana barna a cikin ƙasa, ya za a iya kawo ayyuka na ibada a cikin al'umma, a ga mutane an daina misali Barna kamar su zinace-zinace, kamar su shaye-shaye, kamar makamantansu. Ya za a yi a hana wannan? Ya za a yi kawo mutane gaba ɗaya zama ana riƙon amana, ana cikita alƙawari, ana faɗin gaskiya, ana tsayar da sallah, ana azumi? To wannan shawarwarin yayi akwai alkhairi a ciki. Aw islahin bainan nas, ko kuma mutane ne waɗanda aka samu saɓani tsakanin mutane biyu ko wata ƙungiya da wata ƙungiya, amma ya zamana sulhunta tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu zai kawo wa al'umma alkhairi, zai jawo wa addinin musulunci alkhairi. Amma idan ya zamana wato rashin sulhunta su shine mafi zama alkhairi, kamar yanzu alal misali wata mashaya ce, mutanen sun yi saɓani, idan suka samu fahimtar juna za a dawo da wannan mashayar. Amma idan aka ƙyale su a cikin wannan rashin fahimtar juna, wannan mashayar ta rushe kenan. To rashin sulhunta su shine alkhairi. Amma sulhun da ake a magana a nan tsakanin musulmi da musulmi, wanda sulhunta su zai zame wa al'umman musulmai alkhairi, zai zame wa musulunci alkhairi. Saboda duk inda ake buƙata zaman alkhairi ko zaman lafiya ko ci gaba, ana buƙatar haɗin kai. Duk yadda mutane suke da tattalin arziki, idan akwai saɓani a tsakankanin su, da ƙarshe wannan tattalin arzikin zai tafi a banza. Za ka ga mutane biyu suna da dukiya, amma idan ya zamana yanzu faɗa ta kaure tsakanin su, an je gaban alƙali, a rinƙa tatsan su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kowa zai rinƙa badawa, daga ƙarshe za ka ga abin da suka mallaka gaba ɗaya tafi. Hakanan idan aka ce mutum na da tattalin arziki amma ko bai da lafiya, to nan ma wannan arzikinsa ya yi rashin lafiya da makamantansu. To shi yasa addinin musulunci yake buƙatar haɗin kai. A duk inda ake buƙatar cin nasara a cikin al'amura, sai an samu haɗin kan mutanen wannan ƙasar, an samu haɗin kai mutanen wannan anguwar da makamantan, sa'an nan sai a samu ci gaba. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ibtigha'a mardatillahi, ya zamana yana neman yardan Allah ne yasa wato yayi umarni a ba da sadaka, yayi umarni a sulhunta tsakanin mutane, yayi umarni sa'an nan kuma a umurci mutane da aikata kyawun ayyuka, ba don riya ba, ba don neman suna ba, don neman yardan Allah. Allah ce wanda yi haka fa sawfa nu'tihi ajran azima, za mu ba shi lada mai girman gaske. Inda ba don haka ba, to sai Allah madaukakin sarki ya zamana duk wani ganawar da za a yi tsakankanin mutane wanda yake tattaunawa kaman bai da kyau, tunda Allah madaukakin sarki ce la khaira fi kathirin min najwahum. Amma qalil din shine wa'annan ababai da aka ambata. Sai Allah ya ce wa man yashaqiqir rasula, an gane ko? Kafin nan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wato kalamu ibn adama kulluhu alaihi la lahu, dukkan wani magana da dan adam zai furta, duk wani magana da zai fito daga bakin dan adam, wannan zai zama alaihi, laifi ne a kansa, zunubi ne a kansa, la lahu, bai da lada, illa zikrullahi, sai magana ta zama ambaton Allah azza wa jalla, aw amri bi ma'rufin, ko kuma umarni da kyawawan ayyuka, aw nahyin an munkari, ko kuma magana ta fito game da hanin aikata mummunan aiki. To wannan shine kadai dan adam zai samu lada. Kenan kalaman dan adam dama bangarori ne guda uku, ko ya zama na abin da zaka furta ka samu zunubi kai tsaye, ko abin da zaka furta ka samu lada kai tsaye. Akwai wani sa'ilin kuma akwai waɗansu kalamai ba ka da zunubi ba ka da lada. To duk dai bai da amfani. Maganar da zaka tashi ba zunubi ba lada ba amfani. Ɓata lokacin ka kai, ɓata yawun ka kai, ya zama na abin da zaka faɗa dai ya zama na zai jawo maka alkhairi. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa shi manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saba wa Annabi. Ba shan baya Allah madaukakin sarki ya ce man yuti rasula faqad ata Allah ba. To a nan kuma sai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah, kamar shi wannan Tu'matumnu Ubayrik, kun ga ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Bayan ya tabbatar da cewa yanzu an gane cewa shi barawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai masa hukunci a yanke mar hannu, sai ya gudu ya koma Makka yayi ridda, da ƙarshe kuma ya je ya mutu a matsayinsa na kafiri. To Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba wa shi manzon bayan ko shari'a ta bayyana a gare shi, kamar wannan bawan Allah ya riga da ya shiga musulunci, Ya karanci musulunci, ya san musulunci gaskiya ne, sa'an nan ya juya wa addinin musulunci baya, ya koma ya saba wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sa'an nan ya bi tafarkin wato wa'anda suke ba mu'minai ba, ya bi tafarkin wa'anda suke ba mu'minai ba, tafarkin wa'anda kenan kafirai, ko ba haka ba? Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannam, sa'an nan sai mu shigar da shi wutan jahannam, wa sa'ad masira, wato makoma ta yi muni, ita ce makomar wutan jahannama, Allah tsare mu. Kenan abin da ayar take bayyana mana cewa idan mutum ya fahimci gaskiya, ya gane gaskiya, sai ya juya wannan gaskiyar baya, ya kama aikata wani abu, Allah subhanahu wata'ala zai ƙawata masa wannan abun ya koma, ko da yana ya gane gaskiya yana so ya bi ta, ba zai iya binta ba. Wannan ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin sarki ce, falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Su bani Isra'ila bayan an zo an karanta musu abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi umarni, sai suka kawar da kai, suka karkata. Allah Maɗaukakin sarki ce azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu, daga nan kuma sun ɓata sun halaka. Nuwallihi ma tawalla, za a jibinta masa abin da ya zaɓa. Wato duk abin da ka zaɓa shi Allah subhanahu wata'ala zai ƙyale ka da shi. Wa'anda suka zaɓi su rinƙa ma Iblis hidima, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale su da Iblis. Wanda ya zaɓe bautan gunki, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale shi da wannan gunki. Wanda ya zaɓi ko ya bi Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai jibinta shi zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. To shi yasa a kullum idan za ka ɗau abu, ka ɗau abu guda. Ka ɗau abu guda. Me yake wahal da al'ummar musulmai a yau? Sun haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani abu. Sun haɗa Alƙur'ani da wani abu. Sun haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abu. To ga ƙa'ida ta Allah Maɗaukakin sarki, a duk lokacin da ka ɗauko Allah ka haɗa shi da wani abu, ka ce kana son Allah ya taimaka maka, kana son wannan abun ya taimaka maka, Allah ce je ka wancan ɗin ya taimaka maka. Ni na fi ƙarfin a haɗa ni da wani abu. Idan ka zaɓe ni ni kaɗai, zan taimaka maka ni kaɗai. Na wadace ka, na fi ƙarfin kowa. Duk taimakon da kake so Allah ya ce ka zo zan maka. Amma da zaran ka haɗa ni da wani, to je ka, na barka da wancan ɗin ka je, ni ba zan maka taimako ko da na misƙala zarratin ba. To shi yasa a yau da muka ɗauko muka ce Alƙur'ani bai wadace mu ba, sai mun shiga mun rinƙa bibiyan Turawa, mun rinƙa bibiyan waɗanda suke ba musulmai ba, mun ɗauko ɗabi'u da halaye da tarbiyya na waɗannan kafiran mun kawo wa gidajenmu, mun kawo wa anguwanninmu, mun kawo wa ƙasashenmu, wai sa'an nan za mu samu ci gaba, sa'an nan mu samu wayewa. Allah Maɗaukakin sarki ce ku je da Turawan, ni dai na yi ban kwana da ku, nuwallihi ma tawalla. Amma wallahi da mun tsaya akan Alƙur'ani mai girma, muka ce ba ma buƙatar komai, Alƙur'ani duk abin da muke buƙata, ilimin likitanci akwai shi a cikin Alƙur'ani, ko ba haka ba? Ilimin noma akwai shi a cikin Alƙur'ani, ilimin kiwo akwai a cikin Alƙur'ani, kai hasili shugabanci kama mu muke da ilimin shugabanci. Ko da Turawa suka zo nan ƙasar sun tarar da mu ai muna da shugabanci da tsari da komai da duk abin da ake buƙata muna da shi. Ba su tarar da mu a cikin jahilci ba, illa watakila mutanen kudanci watakila sun tarar da su a cikin jahilci. Amma mu arewaci an tarar da mu akan tsari na shugabanci wanda addinin musulunci ya gina mu akai. To da mun tsaya akan wannan tsarin da wallahi muna nan cikin zaman lafiya da wadata da ci gaba da tattalin arziki, duk abin da muke buƙata da mun samu yanzu, da Allah subhanahu wataala zai kawo mana ɗauki. Amma da muka juya muka ce wancan, Allah Maɗaukakin sarki ce nuwallihi ma tawalla. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale wannan ɗin da abin da ya jibinta wa kansa na saɓon Allah ko kuma shirka, menene makomansa a wurin Allah ranar gobe kiyama? Allah ce wa nuslihi jahannam. Ba za a ƙyale shi ba, a nan duniya zai wahala, saboda ba abin da zai iya taimaka maka in Allah bai taimaka maka a nan duniya ba. Duk abin da kake dogaro da shi a nan duniya in ba da Allah ba, ka yi asara, ka faɗa cikin wahala. To sa'an nan bayan wahalan duniya Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi kuma wutan jahannama, mu ƙona shi da wutan jahannama, wa sa'ad masira. A wannan sa'ilin kuma mummuna wato ƙarshe yayi muni, duk wanda ya zama makoman sa wutan jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
To Allah madaukakin sarki ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko mun karanta kutunkushin wancan ayar a can baya da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Ko a nan kuma ya ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan mubina. To kamar wato kun ga Allah madaukakin sarki ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ko ba haka ba? To wannan yana alaka da wannan aya. Fadin Allah madaukakin sarki wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabon iri biyu ne. Akwai wanda yake shi musulmi ne, yana nan akan addinin musulunci, ya yadda ya rayu akan musulunci, ya mutu akan musulunci, amma yana sabon Allah. Wannan kun ga ya saba manzon Allah ko bai saba manzon Allah ba? Akwai wanda kuma gaba ɗaya ma bai yarda da addinin musulunci ba, wani ya shiga musulunci ya sake ridda, wani kuma bai karɓi addinin musulunci ba. Dukkan su dai ba sun saba manzon Allah ba. To amma akwai bambanci tsakanin su. Wanda ya saba manzon Allah ta fuskar aikata babban zunubi ko makamantansu, to wannan yana ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wato inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yana iya kasancewa cikin waɗanda Allah madaukakin sarki idan ya ga dama sai ya gafarta musu. An gane ko? To amma wanda ya yi ridda ko kuma dama bai karɓi musuluncin ba ya mutu akan wannan, suka Allah ya ce sun saba wa manzo saƙon da Allah madaukakin sarki ba zai taɓa gafarta musu ba har abada. Shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafarta wanda ya masa shirka, ya mutu kuma yana masa shirka, to Allah ya ce wannan ka an kulle masa ƙofar tuba. Babu ranar tuba, dama tuba zaka tuba ne kafin ka kai ga mutuwa. Allah ya baka dama daga lokacin da ka saba masa har zuwa lokacin da za ka gab da mutuwa, lokacin da kafin a ce wato numfashinka ya kai zuwa ga maƙogoronka, kafin a zare wannan numfashin ya zama na ka tuba. Amma da zaran ka sake wai har aka ce an zare numfashi baka tuba ba, to shikenan. Tuba babu ranar wannan tubar. Ba a tuba a kabari, ba a tuba a ranar tashiyar kiyama. Ba wai ba a yi, ana yi, amma Allah ba zai karɓa ba, ya ɗau alƙawari dama ya kulle ƙofa. Haka nan idan ka sake kana nan kana raye har rana ta bullo ta yammaci, to nan ma Allah madaukakin sarki ya kulle babin tuba. To shine Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da ke koma bayan shirka Allah ya ce yana gafartawa ga wanda ya so, ko da bai yi istighfari ba. Wa'ansu sukan samu gafaran Allah, sun yi zunubai iri daban-daban amma ba su yi istighfari ba sun mutu, Allah ya ce na gafarta muku, je ku tafi aljanna. Dama aljanna na yi ta don musulmai ne, ku tafi aljanna. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kenan duk abin da ake buƙata, duk abin da zaka yi a rayuwanka, ka guji shirka. Ka guji shirka matakin farko. To amma guduwanka shirka ba wai ya baka daman kuma ka aikata duk abin da ka gani ba, kaga dama na sabon Allah ba. Don ai Allah ya ce liman yasha, wa ya sanar da kai cewa zaka shiga cikin wannan babi na liman yasha? Dan idan aka ce liman yasha, a ce yanzu mutane 100 su ne suka tsaya za a musu hukunci, Allah zai gafarta wa mutane 10 daga cikinsu. To ya aka yi kasan zaka shiga cikin wannan mutane 10? To don haka kama kanka qiyamul laili dama, kai iya ƙoƙarinka. Idan aka zo tashi alƙiyama, alal aƙalla a tarar da kai kana daga cikin waɗanda suke khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alayhi. Ko ba haka ba? Ga ayyukan sabon Allah, amma kuma ayyukan ɗan Allah su ma suna nan, babu na jefarwa. A auna a ga 50-50, ko ba haka ba? Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, lalle su kam Allah madaukakin sarki zai gafarta musu. Ai sun yi ƙoƙari. Rayuwar nan musamman a zamanin mu nan, yadda abubuwa suka rikice, yadda ake cikin ribibi, aka samu wai ka haye ka samu 50 a cikin ayyukanka, sabon Allah 50, to ai kaga Allah subhanahu wataala zai maka ahuwa.
Allah madaukakin sarki ya mana rungume gaba ɗaya. Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa Allah da wani abu wurin bauta har ya mutu akan wannan, faqad dhalla dalalan ba'idan, wannan mutumin ya bata wato bata wanda yake mai nisan gaske, ba shi ba dawowa kan tafarki. To da haka wannan ayar duk da cewa an saukar da ita akan munafukai, wancan ta baya kuma an saukar da ita akan Yahudawa, to wa'annan wato kamar cewa Allah madaukakin sarki yake da munafukai waɗanda suke da munafurci na aqida kamar su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da mabiyansa, da kuma Yahudu da Nasara gaba ɗayansu da mushrikai, su suna ɓangare guda ne. In dai baka cikin wato baka karɓi musulunci ba, baka mutu da musulunci a jikinka ba, to dukkan waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari ba zai gafarta musu ba idan suka mutu akan wannan aƙida tasu ta munafurci da kuma kafurci, kowane irin kafurci. Allah maɗaukakin sarki ya samu gani. Da haka duk wanda ya bi wannan hanyar, Allah maɗaukakin sarki ce ba shi ba dawowa, ya halaka kenan. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
To sai Allah maɗaukakin sarki ce iya da'una min dunihi illa inathan. Su wa'annan mushrikan da Allah maɗaukakin sarki ce ba zai gafarta musu ba, wa'anda idan suka mutu akan wannan aƙida tasu ba su ba samun gafara, in yad'una ba kowa suke kira ba, ba komai suke wa bauta ba, min dunihi wanda yake koma bayan Allah, illa inathan, fashe abubuwa ne waɗanda aka maƙalƙala musu sunayen mata. Inath anan mata, an gane ko? Kaman su Allata, wai Allahu shine a suna na ta mace sai a maida shi Allata. Al-Aziz shine Uzza. To sun ɗauka wa'annan gumaka gaba ɗaya suka maƙalƙala musu sunayen mata. Sa'an nan kuma suka ce wa'annan gumakan, wai wa'annan gumakan suna wakiltan mala'ikun Allah ne. Da haka da bautan wa'annan gumakan shi zai sada su zuwa ga mala'ikun Allah. Wai hotunan mala'ikun Allah, tunda wai fa sun yadda cewa akwai Allah. Su mushrikai sun yadda akwai Allah fa, shi ya halicci sammai da ƙasai, shi yake halittar mutane, amma shi Allahn ba ka iya samun rahamar Allah sai ka biyo ta hanyar mala'ikunsa. So kuma mala'ikun wa ya ga mala'ika? Sun yadda fa akwai mala'iku, amma tunda ba a ganin mala'ikun suka ce to, nan gumakan da ake ajiyewa suna wakiltar mala'iku. Idan ka bauta wa gumaka, ka yi abin da mala'iku suke so, su wa'annan mala'ikun kuma su za su kai ka zuwa ga Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suka ce ba komai yasa muke bauta wa wa'annan gumakan ba sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. An gane ko? To, sa'an nan sun suka sake ce wai su wa'annan mala'ikun Allah, wai su ƴaƴan Allah ne amma mata. Allah yana da ƴaƴa mata kawai, su ne mala'iku. To, wa'annan gumakan suna wakiltar mala'iku, mala'iku kuma za su kai su zuwa ga Allah. Ha'ula'i shufa'a'una inda Allah, wa'annan su ne za su cece mu a wurin Allah ranar tashar kiyama idan muka je. To shine Allah madaukakin sarki ce yad'una min dunihi, ba komai fa suke kira kowa bayan Allah ba illa inathan, face suna wa'ansu abubuwa ne wa'anda aka sanya musu sunaye amma sunayen mata. Ina fata an gane. To sanyawa abu sunan mace sanin kowa ne, ko a cikin dabbobi, ko a cikin mutane, ko a cikin aljani, mata su suke da rauni sama da maza, ko ba haka ba? To inda dai wai suna da hankali, suna da fahimta, ba yadda za a yi a cikin wani jinsi ka bar hidima ga wanda yake mai ƙarfi ka je kana wa wanda yake da rauni hidima. Ai wannan rashin hankali ne da kuma rashin sani ya kamata. Bai kamata a ce wai sun je suna bautawa mata su bar ga maza ba. To sa'an nan kuma ya za a yi wai Allah maɗaukakin sarki yana da ƴaƴa, amma kuma ƴaƴansa bai da ƴaƴa maza sai ƴaƴa mata kawai. Wannan ma ya za su siffanta Allah subhanahu wataala da wannan?
Shi yasa Allah madaukakin sarki ce tilka idan qismatun biza. Wannan rabiya ce wanda akwai zalunci a cikin rabiyan nan. So sun zaɓi ƴaƴa mata dan kowa yana so zaɓi ƴaƴa maza, saboda kowane mutum 90% na mutane gaba ɗaya suna son a haifa musu ƴaƴa maza, sawa'un namiji ko na mace. Ko na mace ka tambaye ta mai take son ta haifa a karon farko, in dai bata taɓa haihuwa ba, sai dai idan tana da mazan da yawa, sai ta ce namiji take so a haifan mata, ko ba haka ba? Mafi yawa abin da mutane suke so kenan, musamman ma a zamanin jahiliya. Su kan har zuwa ma suke su kashe ƴaƴa mata. Idan aka haifi ƴa ta mace, a ranar za a je a binne ta a cikin ƙasa da ranta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Allah ce su in ma fa idan aka zo aka ba mutum labari, aka masa abiki matarka ta haihu, a'a me ta haihu, sai aka ce unsa ta mace, zalla wajhu muswaddan, wannan ranan gaba ɗaya zai wuni cikin bakin ciki, idan da dare ne zai kwana cikin bakin ciki. Wa huwa kazim, yana mai bashin rai, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, zai zauna kwana da kwanaki yana ɓuya, bai son ya haɗu da kowa saboda wai abin kunya ya faru a gidansa, an haifa masa ya ta mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun al'amarin jahiliya ko? To amma duk da haka suka ce wai shi Allah ya'ya mata a gare shi. Allah ya ce wannan rabiyan yayi akwai zalunci a ciki, akwai zalunci a ciki. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake nuna mana wauta iri tasu da rashin tunani da rashin hankali. Abinda baka so kai a haifan maka, yanzu ka zo ka maida shi shine kuma abun bauta. Sa'an nan kace kuma shi zai kuɓutar da kai a gaban Allah. Inda darajarsa ya kai haka, ai sai ka nemi a haifan maka ire-iren su da yawa. To wannan yana daga cikin wauta iri na jahiliyya, iri na mushrikai. Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida. Ba sa bautawa kome, kamar ba tambaya to me ya jawo musu irin wannan wautan da rashin hankalin da rashin basiran? Allah shi ai shaytan ne ya ƙawata musu, shaytan ne ya zo ya musu irin wannan tsare-tsaren na addinin nasu na gargajiya. Yace musu to yanzu ku sassaka gumaka ku aza, wa'annan gumakan za ku rinka musu bauta, su kuma za su kai bautan ku zuwa ga mala'iku, mala'iku kuma daga nan sun yarda da ku, ranar tashi alkiyama kuna zuwa mala'iku sai su kama hannayenku sai aljanna. Abinda shaytan ya ƙawata musu kenan. To shi yasa Allah shi idan ka tattaro gaba ɗayan abun da gumakan da komai da komai, a sai bautawa shaytan suke, umarnin shaytan suke bi. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan, ba sa wa kowa bauta in ban da shaytan wanda yake marida, shi kuma shaytan kangararre ne mai taurin kai, ya ma Allah taurin kai, da Allah ya ce masa yi faɗi ya sujada ga Annabi Adam, ya ce ba zai yi sujada ba. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa irin wannan bawan wanda yake yana faɗa da Allah maɗaukakin sarki, yana gaba da addinin Allah, yana gaba da annabawan Allah, shine fa yanzu ya zama jagoransu. Ta ya ɗan adam zai yadda da irin wannan al'amarin wanda yake abokin faɗanka, shi ya fitar da babanka daga aljanna ya kawo shi duniya gidan wahala, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma yana gaba da kai, ya ce kai in ma sai ya kai ka wuta, sa'an nan ko ka yadda wai shine jagoranka, shi zai baka umarni, shi zai maka hani. La'anahu Allah, shi shaidan Allah madaukakin sarki tuni ya riga da ya tsine masa. Idan aka ce al-la'natu, wato koran mutum, kora kuma ta fushi da shi. To Allah madaukakin sarki ya kori Iblis daga rahamarsa, sa'an nan ko yana fushi da Iblis, babu ranar da Allah madaukakin sarki zai yarda da Iblis. Shi Iblis shine halitta guda ɗaya tilau wanda take rayuwa, tana da rai, ya halatta kuma ka la'anci wannan halittar, kuma la'antar ta ma aiki ne na ibada. Ina fata an gane. Amma sauran halittun Allah madaukakin sarki, duk wanda bai mutu akan kafirci ba, to bai halatta ka tsine masa ko ka la'ance shi kai tsaye ba. Shi dai ka kira shi da sunansa, sa'an nan ko ka la'ance shi, wannan ba daidai ba ne, saboda baka san yadda ƙarshen sa zai zama ba. An gane ko? To shine Allah shi la'anahu Allah, shi Iblis Allah ya riga da ya tsine masa. To da Allah ya tsine masa me ya faru? Saboda dama kangararren bawa ne, tsinanne ne, sai ya ce Wa qala, ya ce, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Yace wallahi, la innan tana ɗaukan rantsuwa. Yace wallahi attakhidhanna, sai na riƙe wato nasiban, wani kaso, mafrudan, wanda yake na dole, kason nan na farilla ne na riƙe wannan kason, min ibadika, daga cikin wa'annan bayin naka. Allah madaukakin sarki ce tunda dalilin Iblis ya ce masa tunda dalilin Annabi Adam ne ka tsine min, ka la'ance ni, ka fitar da ni daga aljanna, ka nisantar da ni daga samun rahamarka, to ni kuma daga zurriyarsa dole dole sai na samu kaso waɗanda zan tafi da su wuta. Wannan duk Allah subhanahu wataala yana bayyana mana wato gaban da ke tsakaninmu da Iblis, ya nuna mana matsayin Iblis a gare mu. An gane ko? Iblis ya ce, Rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. A wata ayar ce, fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim. Zai taho wa dan adam ta kowace hanya. Zai zo gaba ta gaba gare ka, wa min khalfihim, ta bayanka zai zo, wa an aymanihim, zai zo ta ɓangaren damanka, wa an shama'ilin, sai ya zo kuma ta ɓangaren hagu. Ina ya rage kuma? Wala tajidu aktsarahum shakirin. Iblis ce ba za ka samu da yawan su dai ba za su gode maka ba, za su rayu rayuwa ta kafirci, kuma za mu tafi da su wuta tare. Wannan alƙawarin da Iblis ya ma Allah madaukakin sarki. To kenan wa'annan ɗin kafuran da suke rayuwa a duniya a yau da munafukai waɗanda suke mutuwa a wannan akan kafirci suna daga cikin alƙawarin da Iblis ya rantse sai ya samu abokan tafiya, wa ya samu waɗannan ɗin abokan tafiya. Da haka yana ƙawata musu abubuwa da yawa suna bi, yana musu umarni suna bi, yana hanin su suna hanuwa. Wa qala attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. To duk wanda ya bi Iblis, menene makomarsa? Zai wani alƙawari Iblis zai masa, kuma menene Iblis zai bashi? Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana. Na'am.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
To ga abin da Iblis ya ƙara rantsuwa ce, wala udillannahum, wallahi sai na ɓatar da su. An san dai ɓatarwa ko? Wato idan aka ce an ɓatar da kai, wanda ya ɓatar da kai inda gangan ya ɓatar da kai, idan aka ce ga hanyar Kaduna a nan, ka zo ka tsaya nan za ka bi hanyar Kaduna, sai ce maka a'a, ba nan ne hanyar Kaduna ba, ga hanyar Kaduna kai haka. To kaga wannan ya ɓatar da kai dan ya hana ka zuwa inda kake son zuwa. To Iblis ya rantsa ya ce sai ya ɓatar da mabiyansa, duk wanda ya biye masa ya ɗau masa alƙawarin ɓata. Shine kaso na farko, riba na farko da zai samu, zai zama ɓatacce. Shine sakamakon bin Iblis. Kenan duk ran da ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki, ka yadda ka bi Iblis ka saba wa Allah, to ka san cewa za ka samu sakamakon ɓata. Allah sa mu gane. Abu na biyu ya ce wala umanniyannahum, sa'annan kuma zan sanya musu burace burace. An gane ko? Idan kana rayuwa kana sabon Allah, sai Iblis ya ce maka haba kai, ai yanzu kai kana matashi ne, kar ka damu. A lokacin da ka kai shekara kaza, daga nan kuma sai ka zauna ka ta istighfari, ka ta tuba. Idan ka kai kamar su baban suwa ne, kaga shikenan kayi ritayan aiki, kayi kaza, ka zauna lokacin sai istighfari, Allah zai gafarta maka. Ko kuma a'a, duk abin da kai, je ka umra kawai, idan ka shekara yi, idan watan azumi ya zo, tattara ka tafi umra, ka je duk an wanke maka zunubanka, ko ka je aikin hajji an wanke ma zunubanka. Wannan duk wato umniya ne irin na Iblis. Wa ya gaya maka zaka iya isowa umra?
Mutane nawa suka shiga jirgi za su tafi umra ba su kai umran ba, wani a cikin jirgi ya mutu, wani jirgin ya yi hatsari da shi, wani ya sauko Makka ma bai kai shiga ga ya sauko a Saudiya ma bai kai shiga ga Makka ba ya rasu. To kuma so da yawa za a je ma kana labbaika Allahumma labbaik, mala'iku suna cewa ba a karɓi labbaika ɗinka ba, saboda abin da ka aikata da abin da ka zo da shi ba abin da yake halal ba. To duk wannan hanyoyi ne na Iblis. Wala umanniyannahum wala amurannahum, kuma zan rinka umurtan su su aikata ayyuka na sabon Allah. Daga cikin ayyuka na sabon Allah, fala yubattikunna adhanal an'ami, za su rinka yayyanke kunnuwan al'an'ami dabbobi. Wala amurannahum, kuma sa'an nan zan umurce su, fala yughayyirunna khalqallah, za su rinka caccanza addinin Allah. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, duk wanda ya riki shaytan majibin shi min dunillah ya bar Allah kuma bayan Allah, faqad khasira, yayi asara khusrana mubina, asara wanda take bayyana. An gane ko? To mu sake komawa wala udillannahu. Shaytan da ya rantse ya ce zai batar da waɗanda suke mabiyansa. Kenan duk abin da yake mai kyawu shaytan sai ya kange su daga wannan hanya, sai ya biyar da su hanyar aikata abin da yake sabon Allah. Wani lokacin da sanin su, wani lokacin kuma ba da sanin su ba, shaidan kawai zai nuna musu abu kaza ai ibada ne, ka shiga gaba da yin abu kaza mana ibada ne, alhalin wannan bid'a ce wanda take bayyananna. Sa'annan wala umanniyannahum, zan rinka sanya musu buri, kaman Yahudu Nasara. Kun ga duk iri kafircin da suke yi, duk sabon Allah da suke yi, shaidan ya sanya musu buri yana ce musu ai aljanna ta ku ce ku kadai, ai aljanna kan kun gama shiga. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce, shaidan ya ce musu ai ku in kun ga kun shiga wuta to saboda bautawa dan maraki da kuka yi kawai kwanakin da kuka yi kwana ɗan 40 ɗin nan ko ƙasa da haka da kuka yi kuna bautawa dan maraki, iyakacin waɗannan kwanaki kawai za ku yi a cikin wuta. Amma wai ku zauna cikin wuta ku dawama, a'a wannan ba zai yiwu ba. Allah shaidan ya ce musu hakan ba zai yiwu ba. To shi yasa Yahudu duk kafircin da suke yi sun san fa sun saba wa manzon ƙarshen zamani, wanda kuma saba masa zai halakar da su, amma shaidan ya sa musu burin cewa su ƴan aljanna suka yarda haka nan su ƴan aljanna. Haka nan su ma nasara, wa qala la yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wannan yana daga cikin burin da Iblis suke sanya mutum. Kamar yadda na gaya muku, musulmai su ma Iblis suka sanya musu burace burace, kamar yadda na ba da misali ɗazu. Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am, zan umurce su su rinka yayyanka kunnayen dabbobi. Ba a san sirrin yanke kunnayen dabbobi ba ko? Sai waɗanda suke su masu dabbobin su sun san sirri. Akwai waɗanda suke yanke kunnuwan dabbobin saboda ɗabi'an wai dabbobin wane yana da dabbobi, watakila yana da shanu kamar sama da 5,000. To yana da wata alamar da zai sawa duk wata sanuwar da aka haifa a cikin dabbobinsa. To ko da sace ta aka yi, ko wani abu ya faru da ita ta ɓace, idan aka ga an san dabbar wane ita ce wanda take da wannan alama. Ko da an ganta a cikin dabbobinka, to sai dai idan sayowa kai an san ka sayo dabba daga cikin dabbobin wane. Wannan kenan. To wannan babu matsala. Addinin musulunci bai haramta wannan ba. Menene addinin musulunci ya haramta? Shine na jahiliya. Su idan suka yanke, akwai wani yanayi na yanke kunnen dabba. Idan suka yanke wannan dabba sai su ce wannan sa'iba ce. Akwai wasila, akwai hama. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa iyyakum maytatan fahum fi shuraka. Akwai dabbobin da kusa kusa idan suka yanke musu kunne to sun zauna waɗannan dabbobi na gunki kaza. Wannan gunkin kuma duk dabbar da aka yanke a wannan gunkin to shikenan sauran mutanen gari ba sa cin nama wannan dabbar sai dai masu hidiman gunki su kaɗai. Idan ka ci naman wannan dabbar sai su ce maka wani abu zai faru da kai. An gane ko? Wata dabbar kuma su ce wannan dabbar kuma zallan maza ne kaɗai za su ci nama banda mata. Amma idan mutuwa ta yi, wa iyyakum maitatan fahum fi shuraka, to wannan kam idan mutuwa kawai ta yi ba yanka ta aka yi ba, maza da mata duk ya halatta su ci nama. Wannan wani tsari ne shaiɗan ya musu. To shine suke yayyanka kunnuwan dabbobinsu da irin wannan siffar. Idan suka yi irin wannan yankan To shikenan, wannan dabba ce da gunki kaza, sunan dabbar hama. Wannan yanayin na yankan nan kuma wasila, wannan kuma sa'iba. To shine Allah madaukakin sarki ce ma ja'ala Allahu min bahira wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba aktharuhum la yaqilun. Da aka tambaye su me yasa kuke haka, suka ce ai wannan haka nan addinin su yake, wannan addinin da suke akai kenan iyaye da kakanni. Allah ya ce a'a, Allah bai taba haramta musu wata dabba wa sunanta hama ko wasila ko ba'ira ko makamantansu. A Allah shi bai haramta wannan. Walakin alladhina kafaru, sai dai su kafiran, yaftaruna Allah al-kadhiba, ƙarya suke wa Allah madaukakin sarki, suke Allah ya haramta musu, Allah bai haramta ba. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ce Iblis ya rantse sai ya musu irin wannan yanayi yadda za su rinka haramta wani abun da Allah madaukakin sarki ya halatta musu. Don haka ka haramta abu haramun ne sai idan Allah madaukakin sarki shi ya yi umarni cewa abu kaza haramun. Ka halatta abu kuma haramun ne sai dai idan Allah madaukakin sarki shi ya halatta maka. Yanzu alal misali, duk abin da ake kiran shi raƙumi ko sa ko tinkiya ko akuya ko kaza ko an gane ko da makamantansu, waɗannan duk idan ka mallake su Allah ya halatta maka a lokacin da kaga dama ka yanka ka ci nama, lokacin da kaga dama ka bari. Amma idan suka mutu a mushe, Allah madaukakin sarki ya haramta maka. Ina fata an gane. Amma alade, jaki, kare, wannan kuma an yanka su ne, sun mutu ne, Allah madaukakin sarki ya haramta maka haramun haramun haramun. Wannan ba mun karanta ba a cikin littafin Alkur'ani? To shikenan, Allah shi ya halatta mana, shi ya haramta mana. Duk wanda ya tambaye mu sai mu ce masa karanta a cikin Alkur'ani. Magana ce ta Allah madaukakin sarki. Da haka idan za a aka ce Allah ya haramta abu, sai a kawo aya wanda take Allah ne ya saukar da wannan ayan, ko a cikin Alkur'ani ko a Taura, waɗanda ga waɗanda suke bin Taura, ko Injila ga waɗanda suke bin Injila, ko Zabura, ko kuma su kawo magana tabbatatta daga annabi daga cikin annabawan Allah. Amma ba haka nan kawai mutum ya zai taso rana tsaka ya ce abu kaza halal, hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah kadhiba ba. A'a, wannan ƙarya ne kawai ake kagawa a danganta ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Fala yughayyirunna khalqallah, za su canza wato addinin Allah, addinin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa bayinsa, ya halicce su a kai, za su canza wannan addini. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah, li khalqillah. Allah ce wato kada a musanya addinin Allah. To wannan addini na Allah madaukakin sarki wanda ya halicci mutane akai, me yasa aka ce Allah madaukakin sarki ya halicci mutane akai? Saboda kowane haifaffen yaro Allah madaukakin sarki ya haife shi a matsayin musulmi ne. Zai zo duniya a karon farko a matsayinsa na musulmi, ya yarda da musulunci. Amma saboda tasowar da zai yi, tarbiyyan da yake samu, da kuma ɗabi'ar da ake koya masa da iyayensa, da ƴan uwansa, da danginsa, da inda yake zaune a ƙasarsu, wannan shi zai iya gadar masa ya zama ba Yahude, ko ba Nasare, ko ba Majuse, ko munafuki da makamantansu. Wannan zai gaji wannan ɗabi'ar ne a gidansu. Shi yasa wani hadisi ke nuna cewa duk yaron da ya mutu kafin shekarun balaga ɗan aljanna ne, sawa'un ɗan musulmi ne ko ɗan kafiri ne, ɗan aljanna ne, saboda an haife shi da sunan shi musulmi ne. To kafin ya kai shekarun balaga kuma a wannan lokacin ba a hukunta masa komai, yana nan a matsayinsa na musulmin har yau. Sai ran da ya balaga, daga ranan kuma za a buɗe masa littafi a rubuta sunansa daga cikin musulmai ko kuma a'a daga cikin kafirai. To shi yasa Allah ya ce, shaiɗan ya ce, wala amurannahum, sai na umurce su, fala yughayyirunna khalq Allah, lalle za su musanya addinin Allah madaukakin sarki. To wa'annan da Iblis ya ce zai umurce su, ba shi Iblis din shi karan kansa zai rinka zuwa, eh shi ma zai zo ta hanyar waswasi, amma yana da waɗansu ƴan gidansa daga cikin mutane, yana da ƴan gidansa daga cikin aljani, yana da ƴan gidansa a cikin kowane jinsi na halitta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa wato kalbun aswadu shaytan, baƙin kare shaytan ne. An gane ko? A wata ayar Allah madaukakin sarki ce shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Akwai shaytanun mutane da shaytanin aljani suna haɗin kai, suna tattaunawa a tsakaninsu, suna musayar ra'ayoyi a tsakaninsu don su ƙara wa junansu ilimin yadda za su rinƙa jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma masu bin addinin musulunci. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Ko ba haka ba? Suka je suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, yanzu kun ce da Allah idan abu ya mutu mushe kada a ci nama, amma idan kuka yanka a ci nama. Wai idan abu ya mutu wa ya kashe abu? Aka ce Allah. Idan kuka yanka wa zai kashe abun? Allah. Ko kuka kashe. To da abin da kuka kashe da abin da Allah ya kashe wa ya fi cancanta a yankansa? To shine Allah ce wannan shaidanu aljani da mutane ne suke tattaunawa wa'annan zukhrufal qawli, ƙawatattan zantuttuka don wai su ƙure ku, amma kada ku biye musu. To don haka a cikin mutane akwai shaidanu waɗanda suke yaɗa shaiɗancin su. Duk wani wanda kaga yana ƙoƙarin gina aikin saɓon Allah, yana ƙoƙarin hana aikin ibadar Allah, to wannan shaiɗani ne. Wa'ansun za su yi amfani da mulkinsu don yaɗa kafirci, don taka addinin musulunci, don durƙusar da addinin musulunci. To wa'annan wakilan Iblis ne a cikin sarakuna, a cikin shugabanni. Wataƙila idan ka duba yanzu kusan mafi yawa, idan ba a ce duka ba sai a ce mafi yawa shugabanninmu abin da suke a kai kenan. Shugabanni ne waɗanda suke wakiltan Iblis, saboda dukkan suna faɗa da addinin Allah, suna faɗa da ɗa'ar Allah, suna faɗa da Alƙur'ani mai girma. Babu wani shugaban da yake buƙatar a kawo masa Alƙur'ani a fadarsa, a ce Alƙur'ani ne zai masa hukunci a fadarsa ko kuma ƙasarsa, babu. Kullum ƙoƙari suke yadda za su ƙara bunƙasar da saɓon Allah ya haɓaka a cikin ƙasashen duniya. Yana daga cikin burin da Iblis yake wa mabiyansa cewa za su koma duniyan nan gaba ɗaya tasu. Duk wani wanda yake ikirarin musulunci ko yake ikirarin wato tauhidi ko yake ikirarin bin gaskiya, to daga ƙarshe za a zo a gama da su gaba ɗaya. Wannan kuwa kun ga burin banza ne. Yaushe za a ce an gama da musulunci a duniya? Akwai ranar da za a wayi gari a ce musulmai gaba ɗaya an gama da su, an kashe na kashewa, waɗansu kuma sun koma sun yi ridda? Ai babu wannan ranar. Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki ce, shaiɗan ya ce wala umanniyannahum, zan sanya musu burace burace, amma burin ba zai shiga ba. Shekaru nawa da ake wa musulunci wulaƙanci da ƙasƙanci, ya hana musuluncin wanzuwa? Ina wa'annan da suka fara wa musulunci ta'addanci a duniya? Ina su Fir'auna, ina suke? Kai shekaru baya bayan nan kaɗai ko da muka fara wayo, akwai irin su John Bush, baban wannan Bush ɗin da yake raye yanzu ko? Shi ne ya fara yaƙan Iraq. Su ne dama suka haɗa Iraq da Iran faɗa. Ina yake yanzu? Ba yana lahira ba, Allah ya tsine masa. Shi tunda mun tabbatar ya mutu akan kafirci, to tsinuwa ta tabbata a kansa. To su ɗin ma ba su cimma burinsu ba har suka mutu da baƙin ciki da damuwa, musulunci na sa ƙara yaɗuwa. Waɗannan da suke aikatawa a yanzu su ma za su mutu su bar addinin musulunci. Shi addinin musulunci addinin Allah ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ba zai mutu ba, addinin musulunci bai mutuwa. To don haka akwai kuma waɗanda suke ‘yan gidan shaiɗan su ma cikin masu kuɗi, hatta cikin malamai ‘yan uwa, akwai waɗanda suke mabiyan shaiɗan, su suke yaɗa da'awa ta shaiɗan, suna amfani da wannan ilimin nasu, suna karkatar da ayoyin Alƙur'ani, suna fassara su yadda suka ga dama. An gane ko? Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Sukan musanya kalmomin Alƙur'ani, su bar su, su hana su fassara, su ki fassara su yadda fassara su take, sai su koma suna bin ra'ayoyi yadda abu zai daɗaɗa wa shugabanni, zai daɗaɗa wa sarakuna, zai daɗaɗa wa son ra'ayinsu. Wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah. Addinin musulunci ya koma yanzu a hannun kafirai. Wa'annan ire-iren wa'annan malaman zaka ga idan suka zo ba da hujjoji da fatawoyi, za su rinka ba da fatawoyi ne da hujjoji wai wanda aka samo daga bakin kafuran duniya. Ina fata an gane. Ku duba lokacin corona, Abinda aka rinka wa mutane. Har yanzu fa wannan fatawar da aka yi tun zamanin, su ma kafiran sun bar wannan fatawan. Yanzu masallatai da yawa in ka je har yanzu wai ba a haɗa sahu da sahu. Wata dabara suka fitar, wai za a haɗa sahun gaba, amma sahu wanda ke biye da shi sai a hana tsayuwa a wannan sahu. To wannan duk fatawoyi ne. Shugaban ilimi, shugaban kiwon lafiya na duniya gaba ɗaya baƙin arne ne, kafuri ne, tataccen kafuri. Shi ne ya ba da irin wannan fatawan, idan ana so a kuɓuta daga sharrin corona ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, hatta a masallatai a rinka tsayuwa tsakanin mutum da mutum a ba da tazara. Ta ya al'amarin ku na addinin musulunci ku koma za ku ji fatawar waɗanda suke kafirai? Wai hatta malamai kuma sun tsaya can suka ce ai wannan daidai ne, wannan daidai ne. Idan ka duba hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ayoyin da littafin da aka rubuta, babu ire-iren waɗannan tsare-tsare. Idan abu ya koma ku yi sallah a gida, ku yi sallah a gida, amma ba ku zo masallaci sa'an nan ku rarrabu kamar mata ba, ku tsaya wannan ya tsaya can, wancan ya tsaya can. Wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allah. Wa man yattakhidhi ash-shaytana, Allah ya ce duk wanda ya riki shaytan waliyan majibinci min dunillahi kuwa bayan Allah, faqad khasira, yayi asaran kasuwancinsa. Kasuwancinsa ba riba. Dama duniya gidan kasuwanci ne, ko ba haka ba? Abinda ake buƙata idan ka zo duniya ka yi kasuwanci wanda yake mai riba. Amma wannan sharaɗin kawai idan ka bi Allah Maɗaukakin sarki nan ne kasuwancin ka zai yi riba. Amma idan ka bi Iblis, Allah ya ce kasuwancin ka yayi asara. Faqad khasira, yayi asara, khusrana mubina, asara wanda take bayyananna. Menene? Me yasa Allah ya faɗi haka? Allah ya ce ya iduhu. Shi shedan zai rinka musu alƙawari na ƙarya. Ba zai taɓa shikita musu wannan alƙawarin ba. Sai an je ranar tashi alƙiyama. Mabiyan Iblis za su tambaye shi, zai tashi a cikin ‘yan wuta ya yi huɗuba. Wa qala ash-shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaytan zai tsaya shi to ko Allah ya muku alƙawari na gaskiya, zai cikita muku alƙawari, kuka ibin alƙawarin Allah. Kuka bi alƙawari na, ni kuma na muku alƙawari amma na saba muku. Dama ƙarya nake muku. Eh, yaudaran ku nake yi. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ai amma ku san cewa ba zuwa na yi na kama ku da ƙarfi nace ku je ku saba wa Allah ba, a'a. Kira kawai na yi, da'awtukum fastajabtum li. Kiran ku na yi kawai sai kuka amsa min, ko ba haka ba? Yana daga cikin hanyoyin kiran Iblis, kiɗe-kiɗe, raye-raye, waƙoƙi. Zaka ga wa'annan mabiya Iblis ɗin da zaran sun ji ana wannan kiɗe-kiɗen hankalinsu ya tashi, ba su iya tsayawa ko ina sai sun je wannan wuri. Illa an da'awtukum fastajabtum li. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Iblis sai ya ce musu to amma kada ku zargi kowa, ku zargi kawunan ku fa. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. Kamar yadda ni ba zan yi kuka da ku ba, ina cikin wutan jahannama, ban ga laifin ku ba. Kuma kuna cikin wutan jahannama, kada ku ga laifi na. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni na barranta daga abin da kuka haɗa ni da shi wurin bauta kafin zuwa wannan rana. Inna zalimina lahum azabun alim. Ko ba haka ba? Shi yasa Allah madaukakin sarki shi ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Idan mutum ya zo zai yi aikin alkhairi, shaytan zai zo yana tsorata shi. Kai in ka biye kullum idan aka kawo maganar ginin masallaci ka ba da kuɗi, maganar islamiyya ka ba da kuɗi, za a yi musabaka ka ba da kuɗi, za a yi kaza, ai kuɗin ka karewa za su yi bawan Allah. Ka zauna ka tsare kayanka. Wa ya'muruhum bil fahsha'i. Idan aka zo ɓangaren alfasha kuma, a'a, za a yi wani, za a yi ƙwallo, za a buga ƙwallo, ana neman a ba da kuɗi, suka ji ana shirya miliyoyi ana badawa. Za a yi wani abu na siyasa, kaji ana shirya miliyoyi ana badawa. Idan aiki ne wanda akwai riya, nan kan zai ba da miliyoyi. Wannan lokacin shedan zai ce ba da kawai, ai dama kai baka zo da su duniya ba, kuɗi maganin su kashewa, ka kashe kawai. Ina fata an gane. Yawwa, kamar yadda wani mawaƙin jahiliya yake cewa daɗin kuɗi idan baka zama mai yin almubazzaranci ba, baka ji daɗin kuɗinka ba. Daɗin kuɗi shine ka je ka yi almubazzaranci, a ta yabonka, a ta kiran sunanka, a wuraren buki da waɗansu gurare, ka yi almubazzaranci, yake wannan ka ji daɗin kuɗinka, ka more kuɗinka.
Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah kuma yana muku alƙawarin cewa zai muku gafara, maghfiratan minhu, gafara daga gare ki, wa falla, da kuma falala ta shiga aljanna. To shine Allah madaukakin sarki ce ya'iduhum, zai rinka musu alƙawari na ƙarya, wa yumannihim, yana sanya musu buri na tsawon rayuwa. Kowane ɗan adam zai mutu bai cimma burinsa ba, sai wanda yake mai hankali. Wala yamla'u badna ibn adama illa turabi, haka annabi shi. Babu abin da zai cika cikin ɗan adam in banda ƙasa. Ran da aka tona ƙasa aka binne shi, ya haɗiye ƙasa, to shikenan, ya san buri ya ƙare. Amma in ba haka ba, muddin yana raye, to buri kan buri, buri kan buri kan buri, haka nan kawai. To wannan yawan burace-burace al'amari na Iblis, ɗan uwa. Mu taƙaita wa kawunanmu, ka ajiye buri a gefe, ka aza rayuwanka. Yanzu ko an jima kana iya mutuwa. Idan ka daɗe ka kai gobe, to ya za a yi kuma buri ya samu mashiga a cikin zuciyarka? Kada kake duk rayuwanka. Akwai waɗansu bayin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya musu irin wannan halitta. Idan suka samu abu yau, ba sa barin wannan abun ya daɗe, ko su yi amfani da shi aiki alkhairi, ko su ba da sadaka, ba za su bar abu a hannunsu. To wannan shine aikin hankali. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu, ba komai shaytan yake musu alƙawari ba illa gurura, fashe wato ruɗi kawai. Duk abin da shaytan aiki, wato aiki na shaytan ke nuna maka ko sabon Allah ke nuna maka zaka iya samu, ruɗi ne kawai. Wa'ansu suna tsafe-tsafe don samun dukiya, amma sanin kowa ne ba za ka iya samun komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka za ka samu. Sawa'un ka yi tsafi ko ba ka yi tsafi ba, ka yi ƙarya ko ba ka yi ƙarya ba, ka ci amana ko ba ka ci amana ba, wannan rabonka ne Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta dama za ka samu. Amma idan ka yi gaggawa lokacin da ya zo maka ta hanyar haramun ka karɓa, to shi kenan ka samu rabonka amma ta hanyar haramun. Wannan kuma ya zame maka musiba a rayuwanka ta duniya da lahira. Allah tsare mu. Shi yasa Allah shi ula'ika, da ƙarshe wa'annan ɗin mabiya shaiɗan ɗin, ma'wahum, makowansu jahannama, wutan jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba za su taɓa samun makawa ga barin wutan jahannama ba. A za a waye gari kawai sun je gaban Allah ba su da aikin lada guda ɗaya kenan. Duk ayyukansu na sabon Allah kawai. Daga nan ko da su aka tambaye su ina ya kamata su tafi, za su ce wuta ya kamata su tafi. Shine wala yajiduna anha mahisa, sun tabbatar babu makawa, kawai wuta za su, da haka ba su da zaɓi, ba su da abin da za su iya faɗi. Allah ya tsare mu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Allah ya ce wallazina amanu, amma wa'annan da suka yi imani, suka yadda da Allah, da manzannin Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da ranar tashi alƙiyama, suka yi imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri, wa amilu salihati, bayan nan kuwa suka biyo da kyawawan ayyuka, su ne sallah na farillu da nafilu, azumi na farilla da na nafila, aikin hajji farilla da nafila, haka nan sauran ayyuka na ibada, suka tsare amana, ba ƙarya, ba zalunci, ba yaudara, ba ha'inci, su ne ayyuka na alkhairi. Allah shi sanu da kulluhum jannatin tajri, za mu shigar da su gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin gine-ginen waɗannan gidaje na aljanna, khalidina fiha, suna madawwama a cikin waɗannan gidajen abada, har abada. Allah sanya mu a ciki. To sai Allah ya ce wa'adallahi haqa, amma alƙawarin Allah shi gaskiya, ba iri alƙawarin Iblis ba. Shi Iblis yakan yi alƙawari ya saba, yayi alƙawari kuma alƙawarin sa na rudi. Allah ya ce amma wa'adallahi haqa, alƙawarin Allah gaskiya ne ya bayin Allah. Wa man asdaqu min Allah qila, wane ne yafi Allah madaukakin sarki gaskiyar zance? Ai babu. To wai abun mamaki, ku da kuka yadda da cewa alƙawarin Allah gaskiya, kun yadda da cewa Allah madaukakin sarki shine mafi gaskiyan zance, Amma sai gashi abun mamaki ya zo ya faru, ko in kun bar kun ibin Allah kun koma kuna bin Iblis. Kun tabbatar kuma Iblis maganansa duk ƙarya ne, duk alƙawarinsa kuma ruɗi ne da yaudara. Don haka ya za a yi kuma a ce mutane mun bar Allah wanda yake da alƙawarin gaskiya, mun kamo Iblis wanda yake da alƙawari na yaudara? Shi yasa Allah madaukakin sarki ce to wannan zaɓi ya rage a gare ka, kai mai sauraro, kai mai karatun Alƙur'ani, kai wanda kake ka yadda addinin musulunci addinin gaskiya, zaɓi ya rage. Yanzu zaka bi hanyar Iblis wa'annan da Allah madaukakin sarki ya ambata mana su a baya, ko kuma ka yarda da cewa zaka bi Allah ka samu alƙawari wanda zai shikita maka alƙawari, shikita maka alƙawari da aljanna. Sa'an nan kuma ka yarda da cewa maganarsa babu ƙarya a ciki. Wa menene abin zaɓa a nan? Allah madaukakin sarki ya samu gane. Da haka ƴan uwa, wa'annan ayoyin abin da suke faɗakar da mu, shaiɗan menene matsayinsa a gare mu, menene matsayin mu ga shi Iblis, da kuma wa yadda muke ganin rayuwa ke tafiya a yau, za mu iya gane hanyoyin Iblis, za mu iya kuma gane hanyar Allah madaukakin sarki, ko ba haka ba? Da haka duk wanda yake kiran mutane zuwa ga sabon Allah, ko yana taimakawa sabon Allah, ko yana gina mutane akan sabon Allah, wannan dan gidan Iblis ne, sa'annan kuma bai dace da a kula da shi ko a taimaka masa ba. Duk wanda yake kiran mutane zuwa ga hanyar addinin Allah, shi kuma yana wakiltan annabi, annabi kuma yana wakiltan Allah madaukakin sarki a ban ƙasa. Wannan kuma shi ya kamata a bi tafarkinsa, shi ya kamata kuma a taimaka masa. Idan ka taimaka masa, ka taimaka wa addinin Allah. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Yan uwa, mu rinka sanya ƴan uwanmu na Falastinu a cikin addu'o'i. Kamar yadda muka sani, ana cikin watan Ramadana, sa'annan kuma suna fuskantar matsaloli daban-daban daban a rayuwarsu. Don haka mu sanya su a cikin addu'o'i. Allah subhanahu wataala, albarkacin watan Ramadana, ya Allah madaukakin sarki, ka kai musu ɗauki. Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su nasara, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da su, ka ɗaukaka su da addinin musulunci. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka karya kafirci da kafurai, waɗannan da suke wannan ta'addanci, waɗanda suka haɗa kai tsakanin musulmai da kafurai, ya Allah subhanahu wataala, ka san su, ka karya su. Allah maɗaukakin sarki, ka talautar da su. Allah maɗaukakin sarki, ka ƙwace mulkin su. Ya Allah subhanahu wataala, ka haɗa su da cututtuka waɗanda suke ba sa waraka, ka haɗa su da matsaloli waɗanda ba sa rabuwa da su dare da rana. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka shagaltar da su da abin da zai sa su bar musulmai da musulunci, su rinƙa yin addinin musulunci yadda ya kamata. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafurai. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da'ana a'da' ad-din wa ansur al mujahidin fi sabilika fi kulli makan. Allahumma ahlik al kafarata wal mulhidin. Allahumma dammirhum wa zalzil al arda tahta aqdamihim ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا متين. اللهم اكتب لهم النصر في هذه الحرب يا رب العالمين. اللهم اجعل النصر نصيبهم يا ذا الجلال والإكرام، واجعل الهزيمة على كفار بني إسرائيل وعوانهم يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.